In kuna so 'ya'yanku su yi karatu, sai kun ninkime su, kun hana su waɗannan abubuwan na zamani da ke ɗaukan lokacinsu, ku taƙaice musu su. Yaro kullum ƙur'ani ne a hannunsa, to shine zai albarka. Kuma wannan karatun na yarinta yana da albarka. Dr. Ahmad, Allah ya masa rahama, na biyu ke, Allah ya masa rahama, Allah ya masa rahama. Wata rana an tashi karatun Dar Hadis na Sahih Bukhari, tun ana Bukhari muka tashi, sai nake ce masa, "Malam, wato birge ni yake in naga yana jawo waƙoƙi da hadisai da aya, in ya jawo hadisi, maganganun malamai in ya." Sai na ce, "Malam, na ga ba a rubuce ki a gabanka ba, kai ta kawo abiyat, kai ta kawo hadisai, kai ta kawo kaza." Na ce, "Yaya aka yi ne kai wannan?" Ya ce, "Ai wasu abubuwan, Abdullahi, sama da shekara 40 na haddace su. Yanzu ina zaune akan kujerar nan, in munasaba ta zo kawai nake kawo su." Wallahi wannan ni da shi yake gaya. Ya ce sama da shekara 40 ya san ya gama haddace wannan abun, tun yana cikin ganiyarsa da yarintarsa kenan da ƙuruciyarsa. To wannan shine amfanin ka takure yaro ya yi karatu tun yana yarinta. Karatun zai masa hidima ko da bayan ya tsufa ya girma. Amma muka bar 'ya'yanmu, lokacin ƙwallonsu ya fi lokacin islamiyyarsu, lokacin kallon talabishin ɗinsu ya fi lokacin muraja'a karatunsu. Muka sai wa 'ya'yanmu manya-manyan wayoyi suna ƙananan yara. Kaga yaro ƙarami yana riƙe da wayar 750, 750,000, wayar miliyan 1. Ƙaramin yaro da ko izu 20 bai haddace ba, dan Allah yaya za a yi haddace Qur'ani? Kai ma yaudarar kanka kake. Ballantana ya tsallaka ya haddace Bukhari da Muslim da kaza da kaza da sauransu. So kai dan uwana da kace kayi saukar islamiyya, tilawa bata samu ba, ina baka shawara ka wullar da wayar da take hannunka. Dan duk yaron da Allah ya jarabe shi yana hadda kuma yana dube-duben waya, ina tabbatar muku haddasa ba za ta yi ƙarfi ba. Mai duba waya yana shiga Facebook, WhatsApp, Twitter, Telegram, Instagram, wace, kuma yana hadda kuma yana wannan, yau ina ai ba za ta zauna ba. Ka haƙura kawai, ka je ka yi karatu. In ka gama niƙa ƙur'ani ya zauna, to shi ke.